A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen ganin ta rage cunkoson ababen hawa a cikin birni da kewayen jihar Kano. Yanzu dai haka tuni gwamnatin ta kammala shirinta na samar da gada a shataletalen Tal'udu da ke kan titin Aminu Kano a cikin birnin Kano, wanda hakan ya haɗar da samar da ƙananan tituna domin sauƙaƙa wa masu ababen hawa zirga-zirga yayin da ake gudanar da wannan aikin. Mun kai ziyarar gani da ido domin sanin guraren da aka samar da waɗannan ƙananan tituna.
Wannan ɗaya daga cikin titin ne wanda ya tashi daga kan wannan titi na wato Sabon Titi kenan, ya ɓulla zuwa titin Aminu Kano Way, wanda idan shine idan ka bi shi zai kai ka Goron Dutse. Kuma daga can ma an ɗauki wani titin an zagaya da shi, wanda za mu je za mu zagaya, za mu nuna muku inda shi ma wannan titi aka ɗauke shi kuma da kuma inda ya tafi kenan insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, nan ma wani titi ne wanda ya tashi daga nan titin Sabon Titi ya tafi Aminu Kano Way, amma kuma shi ba irin na ɗazu wanda zai kai ka Goron Dutse ba. Shi wannan idan ka bi shi zai kai ka wajen Ƙofar Gadon Ƙaya ne. Saboda haka kun ga kamar yadda kuke gani, masu ababen hawa suna ta ɓullowa. Dukkanin waɗannan abubuwan hawa da kuke gani daga Ƙofar Gadon Ƙaya suke yankewa, maimakon a ce sai sun je Tal'udu za su sha round about su shiga cikin gari. To yanzu an sauƙaƙa musu, an samar da hanyar da daga wajen Ƙofar Gadon Ƙaya za su yanke hanya su zo su hau kan wannan titi na Sabon Titi su shiga cikin gari, kowa ya kama uzurinsa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an haɗa wannan titi kuma masu ababen hawa suna ta hawa, wato suna ta amfani da shi a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku ƙananan tituna wanda aka yi suka shiga cikin unguwanni da nufin rage cunkoso a kan wato sakamakon aikin wannan gada da za a fara yi ta wato Tal'udu kenan. Wannan titi da kuke ganin sa ya taso ne daga kan wannan titi na wato Malam Aminu Kano Way, wato Aminu Kano Way, wanda shine ya taso daga Goron Dutse ya zarce Tal'udu, daga Tal'udu ya faɗa wato Ƙofar Gadon Ƙaya ya kuma zuwa BUK Road. Sakamakon fara wannan gada da za a yi, wato sakamakon an toshe wato gurin inda za a fara wannan gada kenan daidai Tal'udu, aka samar da wannan titi wanda ya tashi daga nan kan titin Aminu Kano, shi kuma ya zagaya, wanda shine kai tsaye zai kai ka har kwanar da za ka shiga makarantar FCE, wanda kamar yadda kuke gani ga masu ababen hawa nan suna ta yankewa sakamakon kulle wancan guri da aka yi, kuma suna ta bin wannan hanya, wanda hakan ya sauƙaƙa yawan cunkoso da kuma yawan wato kace nace da za a dinga samu sakamakon aikin wannan gada da za a fara yi a wannan sati in Allah ya kai mu. Wato wannan kuma ya tashi daga wannan titi dai na Malam Aminu Kano, ta ratsa ta unguwar Gadon Ƙaya a bayan gidan Mai Tangaran, wanda an yi su ne dai dukkaninsu kamar yadda muka bayyana muku domin a rage yawan cunkoso da za a samu sakamakon fara aikin wannan gada ta Tal'udu da za a yi da nan da ba da daɗewa ba, ko kuma yanzu ma haka an fara ta. Za mu iya cewa yanzu ma haka an fara ta, domin kusan an tattoshe dukkanin hanyoyin da za su iya kai ka wannan roundabout na Tal'udu domin ma'aikata su samu cikakken ikon ko kuma damar fara wannan aiki ba tare da katsalandan daga masu ababen hawa ba. Wanda shi kuma mai girma gwamna a cikin ƙoƙarinsa na samar da mafita shine samar da wayannan ƙananan tituna wanda masu ababen hawa za su dinga amfani da su kafin a kammala aikin wannan gada, wanda ita ma an yi ta ne domin rage cunkoso a cikin birnin jihar Kano.
Alhamdulillah, gwamnati ta samar da hanyoyin da za a zagaye a fita. Ga wani ma a bayana da zai zaga na zai fitar da kai Gadon Kaya, ga wani zai zagaya fitar da kai da zai fita koma nan Aminu Kano. Gurare sun kyau, alhamdulillah, fatan alheri, Allah tabbatar da alheri.
Ba mu da abin da za mu ce wa gwamnatin Abba sai godiya. Sakamakon wannan flyover da za a yi mana gadon ƙasa, an samar da hanyoyi wanda mutane za su raɗe su tafi. In Allah ya da muna tunanin ba za a samu cunkoso ba. An yi hanya daban-daban, kusan hanya kala huɗu aka yi. Akwai wanda za ka bi idan za ka miƙe, in ka koma hannun layin gidan gado da masu, za ta koma ta mai da kai makabarta, ta mai da kai kuna OCE. Idan kuma ka biya wannan, za ta mai da kai har gadon ƙaya, wanda zai Yahaya Gusau, sabon titin Ɗorayi, duk ba shi da matsala Allah yadda.